Fa wata kwama channel sai garin Kano. Domin kuwa an ɗaura wata amarya aure da ɗaya daga cikin manyan abokan angonta, aka fasa ɗaura da angon. Dan ta kamar da rahoto ya riske ni, ta faɗi ta suma. Har yanzu kuma ango ya fito ya ce fa shi bai yadda ba. Ijan kun ji wata cakwakiya ko? Da basu ne wannan ɗaya cikin labarin da ke yawo a jihar Kano a halin yanzu, kuma wannan labari ya faru a unguwar Sauna da ke jihar Kano. Farko shi dai wannan ango sunan shi Buhari Isa, kuma za a ɗaura auren nashi da wannan amarya tashi ranar 24 ga watan April. Kun san yadda ake yin abin a al'adance. Kafin a kai amarya za a kira ango ya kai gidan amarya a ga irin ɗakin, sannan a kai a jere. Inda biki ya zo fa za a tafi a jere, sai aka kira ango. Ango, a ina gidan amarya yake? Sai ce ai gidan amarya yana Rimin Keɓe. Suka je suka gama bulayin su fa ba su ga gida a Rimin Keɓe ba. Sai suka ƙara kiran shi, suke cewa ai kanshi ne ɗau caji taron biki kaza kaza, ai gidan yana Hotoro. Wace Hotoro? Hotoro mu dai da kuka sani. Lalle suka ɗau kayan su da kayan niki niki suka je Hotoro, nan ma ba a ga gida ba. Da aka kira shi daga baya fa, kamar yadda labari ya riske, sai ta shi gaskiya bai shirya auren nan ba, kaza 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 ne. Still dai allegedly ya ƙara ce musu dai fa shi bai shirya aure ba, ya fasa auren fa. Nan take cikin amarya ta faɗi ta sume ya. Kun san gidan biki ya cika makil, kun san kunyar da zaka ji, misali ka tara jama'a sai da suka zo a ce an fasa biki. Uban amarya, amarya ta farfaɗo, kowa ya shiga jimami, to kowa jikin sai sanyi a gidan biki. Nan take sai ɗaya daga cikin abokan angon fa ya matso yake cewa fa shi ya yadda zai aure ta. Sunan abokin ango Awal Ibrahim, shi kuma sunan ango Buhari Isa. Ka ɗaura aure da Awal Ibrahim. Auren ma an ɗaura shi ne cikin dare ƙarfe 9 na dare kawai saboda ayi abin a wuce wajen. Duka Buhari Isa bai san an riga an ɗaura auren ba, amma neme shi an rasa. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya bani mamaki shine ba an ce sun kwashe sama da shekara 2 suna soyayya da wannan budurwa. Washe garin bacin ɗaura aure fa sai tsohon ango ya bayyana, wato Buhari Isa. Yanzu interview sa ma yana yawo a social media, a inda yake cewa fa shi bai ce ya fasa auren amarya ba. Sharri ake masa, kuma gidan da yawa amarya ma yana nan, aje a tambayi makota da cewa gashi ne ya haɗa gidan shi ya gama kuma kamar yadda ya fara. Kuma ya ƙara cewa abin da yasa ya ce a dakata fa DPO ne ya bashi umarni, domin akwai wani ƙarin amarya da ke shirin tara 'yan daba fa, suka ce 'yan daban za su yi wasa har na wajen kwana 3 a wajen bikin nan. Wanda kuma DPO ya ce masa fa in dai har wani abu ya kuskure ya faru a wajen wannan bikin fa, to kai za a ɗora laifi. Gargaɗin da DPO ya bashi ne fa, kuma kanin amarya ya ce ba zai fasa da 'yan daba ba, shi nan fa aka ce an fasa, ya ce ya fasa bikin sai sun gama 'yan daban sun gama taron su, shi kuma sai a bikin shi ran Lahadi. A taƙaice dai ango ya ce fa shi ba bai ce ya fasa ba. Kuma yana buƙatar baban amarya ya zo ya maimaita maganar da ya faɗa yake cewa ya ce ya fasa, shi dai bai ce ya fasa ba, ko ya ce waye zai ɗaga bikin sa. Dai kuma dai mene, an riga an ɗaura aure da abokin ango. Wani ɓangare kuke ganin ya fi gaskiya? Ganin da cewa tsohon ango mai murabus Buhari Isa ne yake yin ƙaryar, ko kuwa daga ɓangaren 'yan uwan yarinyar ne suke yin ba suka faɗa ba daidai ba? Ku gaya min ra'ayinku a comment section. Allah sa mu dace.